Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Isa da farmakin soji da take yi a Lebanon bayan da Isra'ila ta ƙwace muhimmin wurin tarihi na Beaufort tare da alƙawarin ci gaba da kai hare-hare a kudancin Beirut. Mai magana da yawun ƙungiyar Tarayyar Turai Alnur Alnuni ya ce suna kira ga Isra'ila ta dakatar da farmaki a Lebanon domin martaba 'yancinta na ƙasa mai cin gashin kanta. Sai dai kuma ministan tsaron Isra'ila ya ce ba za su tsagaita wuta a Lebanon ba matuƙar Hezbollah ta ci gaba da kai hare-hare, sannan za ta samar da wani yankin tsaro a kudu da kogin Litani. Da take mai da martani, Iran ta ce yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da Amurka ya haɗa da dakatar da faɗa dukkan ɓangarori, ciki har da Lebanon, a cewar ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi. A yau Litinin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ba da umarnin kai hari kan yankin kudancin Beirut da ke ƙarƙashin ikon Hezbollah. Al'ummar Habasha sun yi fitowar dango a yau Litinin zuwa rumfunan zaɓe, inda jam'iyyar PP ta Prime Minister Abiy Ahmed ke fatan samun gagarumar nasara. Abiy, wanda tun shekarar 2018 yake shugabancin ƙasar mai mutane miliyan 130, na shan suka kan ci gaba da salon kama karya da yake yi, sabanin farkon shekarun mulkinsa inda ya sami lambar yabo ta zaman lafiya ta Nobel saboda sasanta dangantaka da makwabciyar ƙasarsa Eritrea. Sai dai duk da tashin hankali da ƙasar ke fama da shi da kuma jiran mikiya, tattalin arzikin Habasha na bunƙasa cikin hanzari sakamakon ayyukan gine-gine da gwamnatin ke yi da kuma bunƙasar safarar amfanin gona kamar gahawa. Bayan kaɗa ƙuri'a a mahaifarsa a yankin Oromiya, Abiy Ahmed ya shaida masu aiko da rahotanni cewa ƙasar za ta ga gagarumin sauyi na ci gaba a shekaru 5 masu zuwa. Masu kaɗa ƙuri'a za su zaɓi 'yan majalisar dokoki 500, waɗanda su kuma za su zaɓi Prime Minister. Masu son ƙalubalantar jam'iyyar PP mai mulki ba su samu damar shiga takarar ba, wasu sun bar ƙasar, wasu an haramta musu takara, wasu kuma na tsare, yayin da wasu suke ganin ba za su jingine gwagwarmayar da suke yi da makami akan gwamnatin ba. A halin da ake ciki dai, ba a zaɓe a arewacin yankin Tigray saboda tashin hankali tsakanin hukumomin yankin da gwamnatin tarayya. To, labarin suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. 'Yan ƙasar Gini su ma sun kaɗa ƙuri'a a jiya Lahadi a zaɓen majalisun dokoki da na ƙananan hukumomi, wanda ke zama matakin farko na mayar da ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya bayan juyin mulkin da aka yi a shekarar 2021, duk da daƙile ƙungiyar farar hula da ƙauracewar 'yan adawa. Mutane ba su fito ba sosai a rumfunan zaɓe a Conakry, babban birnin ƙasar, a cewar masu sa ido kan zaɓen. Mutane kusan miliyan 7 suka cancanci kaɗa ƙuri'a, sai dai masu sukan lamirin jagoran juyin mulkin sojan, shugaba Mamadi Doumbouya, sun buƙaci jama'a su ƙaurace wa zaɓen. Ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa a Najeriya NUT ta yi kiran yajin aiki daga yau Litinin a jihar Oyo domin nuna ɓacin rai kan yara ɗalibai da aka sace a tsakiyar watan Mayu tare da wasu malamansu. A ranar 15 ga watan Mayu ne dai 'yan bindiga waɗanda sojojin Najeriya suka zarga da mayaƙan jihadi na Boko Haram suka sace ɗalibai a makarantu uku a kudu maso yammacin jihar Oyo. Sun yi awon gaba da malamai bakwai tare da yara, wato yara tsakanin shekaru 25 zuwa 39, 'yan shekaru 2 zuwa 16, a cewar jami'ai. Har yanzu ana ci gaba da neman su. Ƙungiyar malaman firamaren da sakandare ta jihar Oyo ta ce ta dakatar da dukkan ayyuka a makarantu daga yau Litinin har sai illa masha Allahu. To, ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
Tare da nuna damuwa bayan wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da tsohon kakakin rundunar sojin Najeriya. Muna kuma tafe da shirin labarin wasanni, shirin noma da raya ƙasa da ma na wasiƙun masu sauraro. Amma kafin nan, bara mu ɗauko tushen rahotannin daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda gagarumin samaman da dakarun sojin Isra'ila suka kaddamar kan ƙasar Lebanon ke barazana ga yunkurin sulhun da ɓangarorin biyu ke yi na cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu da Amurka wadda ke shiga tsakani. Ga dai wakilinmu daga Gabas ta Tsakiya ɗauke da ci gaban rahoton. Mahmud Yaya Azare, bismillah.
Yadda dakarun sojin Isra'ila ke ta shagulgulan murna da ɗaga tutocin Isra'ila kenan bayan wani gagarumin samame da shine irinsa mafi girma da Isra'ilan ta kai Kan ƙasar ta Labanan tun shekaru 25 da suka gabata, samaman da ya kai su ga mamaye yankunan da ke gabar kogin Litani da suka hada da sansanin soji na Kursuda Beaufort, wanda Isra'ilan ta janye daga cikin satin shekarar 1982. Wannan gagarumin farmakin da yana zuwa ne bayan kwashe kwanaki suna fafatawa da mayaƙan Hezbollah, waɗanda jiragen su marasa matuƙi da suka gagari Isra'ila ke ci gaba da halaka dakarun sojin na Isra'ila. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ya sha alwashin faɗaɗa wannan farmakin da ma sake mayar da 'yan share wuri zauna da aka kwashe su daga yankunan tun gwamman shekarun da suka gabata. Ya ce, ina tuna muku cewa shekaru 44 da suka gabata waɗannan yankunan sansanonin 'yan share wuri zauna ne na Isra'ila da muka janye daga cikinsu don raɗin kanmu da kuma fatan bawa dakarun sojin Labanan damar baza ikonsu cikinsu. Amma abin takaici, sun bar wa ƙungiyar 'yan ta'adda ta Hezbollah damar baza ikonta cikinsa. Don haka daga yanzu ba za mu sake da abin da suke dabaruwa ba, za mu ci gaba da baza ikonmu a cikin waɗannan yankunan da muka mamaye da kuma ci gaba da haramta wa ƙungiyar Hezbollah mallakar su. Tuni dai masu matsanancin ra'ayin Yahudanci zalla a Isra'ila irin su ministan tsaron cikin gida Ben Gvir, wanda ya kai ziyarar gani da ido yankunan da Isra'ila ta mamaye daga cikin ƙasar ta Labanan, ke yin kira ga dakarun soja na Isra'ila da su gaggauta share duk wasu kayayyakin tarihin Labanan daga yankin. Ya ce, yau ga ma'anan yankin Shitella mun sake dawowa. Wannan abin da ya faru tarihi ne ya sake maimaita kansa. Abin da ya rage mana a yanzu shine gaggauta yi musu gyaran fuska don su dace da yankunan Yahudawa. Ƙungiyar Hezbollah dai ta ce yankunan da mayakanta suka janye daga cikinsu wurare ne na tarihi. Tuni dai shugaban Labanan Michel Aoun ya yi barazanar janyewa daga tattaunawar da tawagar ƙasarsa ke yi a birnin Washington na Amurka, yana mai siffanta sabon samaman na Isra'ila da wani yunkurin mai da hannun agogo baya. A nasa ɓangaren, ofishin sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya siffanta samaman na Isra'ila da wani mataki mai matuƙar hatsari da zai iya rusa yunkurin yayyafa ruwa a wutar da aka yi ta yi a baya, yana mai jaddada cewa 'yancin da Isra'ila ke da shi na kare kanta ba zai taɓa zama hujjar kai farmaki kan fararen hula a ƙasar ta Labanan ba da ma ƙara faɗaɗa ikonta cikin ƙasar. Shi ma ministan harkokin wajen Jamus Johann Wadephul kira ya yi ga Isra'ilan da ta gaggauta dakatar da wannan samaman, yana mai jaddada cewa ƙarfafar gwamnatin Labanan da dakarun sojinta don su sami ikon baza ƙarfinsu a yankin, gami da ƙarasa tattaunawar sulhun da Isra'ila ke yi da Labanan a Amurka, su ne za su iya tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a yankin. A yayin da ita kuma ƙasar Faransa ta gayyaci kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya gudanar da taron gaggawa kan batun a yau Litinin. Shugaban Faransa ne Emmanuel Macron ya ce Isra'ilan ba ta da wata hujjar kaddamar da wannan gagarumin farmakin a kudancin Labanan kan dai ba neman dagula lamura ba. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alkahiran Masar.
To a tarayyar Najeriya kuwa ana ci gaba da martani tare da nuna damuwa bayan wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da tsohon kakakin rundunar sojin ƙasar tare da matarsa a wata hanya da ke jihar Katsina. Lamarin ya haifar da fargaba tsakanin mazauna jihar da ma sauran 'yan Najeriya, musamman ganin wanda aka sace ɗin. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya haɗa mana rahoto a kai.
Garkuwa da Mejo Janaral Rabe Abubakar na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 24 bayan da 'yan bindiga suka kai hari a ƙaramar hukumar Dutsen Ma ta jihar Katsinar, inda suka kashe akalla mutane 16 tare da jikkata wasu da dama. Dr. Nasiru Ma'azu shine kwamishinan tsaro da lamura cikin gida a jihar Katsina. Ya yi wa DW ƙarin bayani kan hubbasar da suke game da kuɓutar da Janaral Rabe.
Mun tabbatar da an kama shi ɗin, kuma muna nan muna ta ƙoƙari, jami'an tsaro suna nan ana ta bakin rai bakin fama a gaban Allah nan. Shi Major General Rabe Abubakar mai ritaya ya iso gida, ya haɗu da iyalin shi.
Wasu na ganin kamar kama wannan janaral yana ƙara nuna girman ƙaruwar matsalar tsaro a jihar Katsina. Ku me za ku ce a hukumace?
Duk wanda ke jihar Katsina ya san akwai sa sauƙi sosai ga wannan matsalar tsaron bisa ga baya, saboda yanzu a mutumin da ke karamar hukumar Batsari, cikin yadda Allah ya kusan mance matsalar tsaro. Mutumin da ke karamar hukumar Dan Musa shi ma haka, mutumin da ke karamar hukumar Kurfi, Dutsen Ma, Sabuwa, Faskari, Su in ka tambaye za su ce maka sun samu sauƙi. Duka kasuwanninmu da ke jihar Katsina an buɗe su, hanyoyinmu su ma duka kusan ɗaya ce ke da matsala, duka sun buɗe.
'Yan bindigar dai sun sace Janaral Rabe mai ritaya kan hanyar Matazu zuwa Katsina, abin da ya ƙara jefa fargaba ga mutanen yankin, kamar yadda wannan mazaunin yankin ke cewa.
Dole ne hankalin al'umma ya tashi, saboda inda ma aka ɗauki wannan sojan, in an ce maka nan wurin za a ɗauki mutum, wallahi sai ka ce ba haka ba, saboda wuri ne kusan a ce mararraba da za ka shiga Sayaya, ga Matazu a kusa, ga kuma wani gari da ake cewa Zaƙin Ɓaure. A daidai nan wurin suka shiga wani shagon waya suka kwashe wayoyi, sannan kuma suka tare wannan motar suka ɗauki waɗannan bayan Allah, wannan soja miji da mata. Mu yanzu takaicin mu ma hanyar ita ce take sada tattalin arzikin wajen, amma hanyar ba ta biyuwa ta cikin jin daɗi. Kaf jihar Katsina babu local government ɗin da take cikin tashin hankali da musifa sama da ƙaramar hukumar Matazu.
Masana harkokin tsaro da wasu ƙungiyoyin fararen hula sun bayyana damuwarsu kan yadda hare-haren 'yan bindiga da sace mutane ke ci gaba da faruwa duk da matakan da hukumomi ke ɗauka. Abdulrahman Abdullahi Dutsen ma shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a jihar Katsina.
Abubuwan da suke faruwa 'yan kwanakin nan a jihar Katsina abubuwan damuwa ne, abubuwan tada hankali. Kwana-kwanan nan 'yan katina 'yan bindiga sun shiga garin Kiliya da suka kashe mutane 16. So kaga wannan abun babban abun damuwa ne. In ka tuna kila watannin da suka gabata an dan samu sauƙi sakamakon sasanci da aka yi. To ka san ko lokacin da aka yi wannan sasancin akwai mutane waɗanda suke ganin cewa abun nan ba zai ɗore ba, kuma kaga irin waɗannan abubuwan da suka fara kunno kawuna yanzu, musamman daidai da damina tana kawo gaba cikin jihar Katsina, zai ƙara sanya shakku a zukatan jama'a.
Mejo Janar Rabe Abubakar mai ritaya, wanda ya taɓa zama mai magana da yawun helkwatar tsaron Najeriya daga shekarar 2010.